A yau Asabar ne 1 ga watan 11 na shekara ta 2025, jagoran jam'iyyar APC a jihar Zamfara, tsohon gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, Shatiman Zamfara kuma Shatiman Daular Usmaniya, sanata mai wakiltar mazaɓar Zamfara ta Yamma a Majalisar Dattawa ta Tarayya, ya kira taron magoya baya na jam'iyyar APC a faɗin jihar Zamfara a gidansa da ke garin Talatan Mafara. Manufar dai kiran wannan taron shine domin a haɗe 'ya'yan jam'iyyar su zama wuri guda, kamar yadda ya ce a cikin jawabinsa, wanda ya ce jam'iyyar APC ta zama abu guda kuma ta zama gida guda. Duk wani cece ce akan wani gidan wani yake ba kawo ci gaban jam'iyyar zai yi ba. A wurin ma wannan taron sai da aka yi endorsing ko kuma aka gabatar da sunan shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, wanda gaba ɗaya taron nan na jam'iyyar APC, wato masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC, kama daga mazaɓu da ƙananan hukumomi da jiha, ga baki ɗaya suka amince da cewa su a shekara ta 2027 babu ɗan takarar da za su yi a matakin shugaban ƙasa a jam'iyyar APC sai Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Manyan kusoshin jam'iyyar APC sun gabatar da jawabi, kama daga Honorable Tukur Dan Fulani, wanda shine shugaban jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Shi ma tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ministan tsaro na yanzu, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya kira ta wayar tarho inda ya bayyana goyon bayan shi ga wannan taro. Wanda suka albarkaci wannan taro sun haɗa da tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Ibrahim Wakkala Muhammad, da His Excellency Muktar Ahmad Anka, da Ambassador Bashir Yuguda Gusau, da Alhaji Hassan Muhammad Nasiha Jarman Gusau, wanda shi ma tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara ne. Manya-manyan baki da dama sun yi gabatar da jawabai a wurin wannan taro. Kafin a kammala taron, sai da aka sa Sanata Sahabi Ya'u Dan Madamin Kaura ya gabatar da kuduri na goyon bayan cewa a 2027 sai Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda ya samu goyon baya a hukumance daga ɗan majalisar wakilai na tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Maru da Bungudu, wato Honorable Abdulmalik Zubairu Zanna Bungudu, wanda shi kuma jagora Honorable Dr. Abdulaziz Yari ya zartar da wannan kuduri. Don haka yanzu a hukumance jihar Zamfara a shekara ta 2027 Asiwaju Bola Ahmed Tinubu za a yi a matakin shugaban ƙasa a jam'iyyar APC. Barin baku ku ga yadda waɗannan tarurruka suka gudana a wannan rana ta 1 ga watan 11 na shekara ta 2025 a garin Talatan Mafara, a gidan jagoran jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma sanata mai wakiltar mazaɓar Zamfara ta Yamma, Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, Shatiman Zamfara kuma Shatiman Daular Usmaniya. Da fatar a kallo lafiya.
Cewa ka zo gida ka faɗa wa mutanen gidanka abin da ƙasa take ciki da abin da ake ciki, kuma su kansu mutanen jihar Zamfara ka san abin da suke ciki. Wannan taro, alhamdulillah, bayan saboda abin da ya kawo da wannan nasara, haƙuri da kai an yi
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.